Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda mijin Fadila ya aike na kira mishi ita domin ya zo ɗaukanta. Inda na shiga da gudu ina yi mata albishir ɗin ta zo, mijinta ya zo. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ina fitowa muka haɗu da Fuad. Na ce, "Ango na, sannu da zuwa. Wannan hijab ɗin na school ɗinki ya yi miki ƙarami, ko gwiwa bai kai ba. Duk ana kallon jikinki," ya furta. Dariya ne na tare gabansa yana tafiya, na ce, "Kishi na kake yi." Baki ya taɓe ya ce, "Allah ya kiyaye. Allah, kishi na kake yi, zaka ce wani ba haka ba. Hakan ne mana, kishi na kake yi." Saki ya ja yana murmushi ya ce, "Ki matsa min a hanya, kin tare mini hanya." Da baya nake tafiya ina magana, na ce, "Ni ma kwanan nan dai sai dai ka ji ana cewa bari mu je gidan Rumaila." Wace Rumailan? A ce Rumailan Fuad. Gidan Rumaila, duk kuɗin nan da ka kashe sai dai a ce gidana. Umma ta ce kayan Dubai za a zuba mini. Allah sarki, da a rigan mu ne, Abba kayan Yahuza kafinta za a siya min. Irin gadon nan na 'yan makaranta kamar 'yan bodin. Gashi sallah babba ta kusa, kayan lefan ka sa a ɗinka da yawa. Kaga da sallah na huta kai ɗinki ko? Fuad da yana ta dariya jin burina. Na ce, "Ka saka min abun goge kaushi a ciki, ba ni da kaushi amma zan dinga wanke dattin da ke makalewa a kafa. Kana ganin kafa ta tas, tunda Anti Fadila ta ce na ji mijinta awa yana cewa wani wai a riƙa lasan mai kunne wai duk a cikin soyayya. To ban sani ba ma ko kafar ita ma lasarta ake yi. Kar ka zo kuma ka ga duk kaushi. Kai ni har gishiri ma zan riƙa baɗawa a tafin kafar inda za ka riƙa jin gishiri gishiri. Kuma kaga kar je a siɗi bacteria a kafar tawa. In ko ka ji gishiri ya kaga duk an wanke kowane virus ko?" Dariya ce ta kama Fuad ya ce, "Kin girma amma har yanzu baki san kin girma ba. To fal waya kake so na koma? Kalli fa girman da nai, sai ka ce wani bana girma. Idan ka zo haɗa lefen ka saka min har da basilin, saboda wata rana idan wasu bakin sun zo sun nema sai a ba su. Ni da za ka haɗa min da set ɗin kayan mai ciki ma ai da yafi. Saboda ana yin aure ake samun ciki, kafin shekara sai ka ji an haihu. Duk da na ga alama kai salihi ne, ba ruwan kama da wata rayuwar soyayya. Kai mata ma ba su dame ka ba. Shi yasa baka soyayya." Dan koni yayi a gabansa ya janye ni gefe ya ci gaba da tafiyarsa yana murmushi. Ina komawa abinci na ci, na yi wanka, na shirya zan tafi gidan gyara jiki. Ina fitowa na ga Fuad zai shigo wajen Umma. Ya ce, "Ina kuma zaki tafi?" "Gyaran jiki." "Ni me zan yi da jikinki? Idan da ni ake gyarawa a daina, babu abin da zan yi da gyaran ki." Na ce, "Ka yi wa kanka kuma kai ta yangarka bashi. Kai ta yangarka bashi ka ci, Allah sai na rama nan gaba. Sai na juya ka za ka sani ni. Na fi ƙarfin mace ni ta juya ni. Namiji ne ni na gaske." Na ce, "Za mu gani ne, wallahi sai ka mun wanka." Wada tuntsire da dariya ce, "Ai wannan love ne kuma sunna ne. Sai ki canja wani abu." Na ce, "Sai ka dinga kai ni unguwa sannan ka riƙa ɗauko ni. Nan ma duk soyayya ce," ya furta. Tafiya ta ne ina fushi. Gaba ɗaya wani mugun kyau ne saboda gyara, ɓangaren su momi ko kula mu ba sa yi, sun ce ba za su je biki ba. Umma tana jin shirye-shiryen su da suke yi akan ranar bikin, sai sun tozarta ni, sai sun kunyata ni, sun kawo 'yan sanda a gaban mutane sun kama ni. Umma ta samu Abi ta sanar mishi kudirin su. Abi ya ce, "Ai ba za a yi biki ba, ana ɗaura aure ba abin da za a yi. Amarya za a kai ɗakin ta saboda aljanu ne da Rumaila. Bai kamata ma sam a yi kaɗe-kaɗe ba. Mun yi maganar da Fuad ma, hakan ya fi," cewar Umma. Biki ya rage saura sati ɗaya, Fuad ya bani kuɗaɗe masu yawa ko zan yi wani abu. Lefe kuwa akwati 13 aka haɗa min. Ƙauyenmu duk 'yan uwana sai da aka bawa iya da Abba aibi na biki. Amma iya ta ɓoye ta ƙi rabawa, Abba kuwa ƙonawa yi gaba ɗaya. Fuad gidansa na gani na faɗa ya tsari ƙarshe, ba mu da nisa da gidan Abi. Abi da Umma sun zuba min kayan ɗaki. Na gani na faɗa.
Komai an shirya shi. Ba inda ba a zuba kaya na gani na faɗa ba a cikin gidan, an kashe kuɗi. Gaba ɗaya an yi komai a nitse, har kayan lefe da na sawa ta duk an maida su gidan. Haka nan na Fuad komai yana can, sai wanda za mu sa na biki kawai. Da abin da ya dace a yi an yi su. Anko na kawai 'yan Islamiyya da 'yan makarantar boko wanda muke shiri da su. Ɓangaren Fuad ma hakan, ya gama komai, abokai sai shiri suke yi, duk da ba wani event da za a yi. Ana gobe ɗaurin aure, na sha gyaran gashi da lalle mai kyau, kowa ganni ya ga amarya. Ƙawaye na tare da su muka kwana. Baƙi 'yan uwa da sauransu duk sun zo. Ranar Asabar aka ɗaura auren Rumaila Ahmad da Fuad Sufiyan Jawa kan sadaki 100,000. Nela ce ta ɗauko DJ, an yi rawa, an yi liƙi, an yi hotuna da duk abin da ake yi na al'ada. Rabu saboda bakin ciki barin gidan ta yi gaba ɗaya, sai dare ta dawo. Jin ana shirin kayan ɗakin miji na fara ciwon kan ƙarya har da kuka. Yana ta ce ƙarya ne wallahi, sai mun kai ta yau. Haka aka sa ni a gaba ne wanka tare da canja wani shegen material mai tsadar gaske. Riga da siket aka shirya ni. Ina ta kuka ina tuno iya da Abba, su ne kawai suke faɗo min a raina. Bayan an kai ni a gurguje mutane suka tafi, aka maida su gidajensu saboda hadiri gagarumi ya gangamo. Ina zaune bakin gado ina tuna halin Rabu da ta canja kamar ba ita ba. Rabu ita ma ta bi layin su Momi don rashin zuciya bata saurari bikin ba. Musamman da ta ji ana labarin gidan da Fuad ya kera kamar gidan wani sanata. Ya ma fi na wasu sanatocin. Har da mai kula da kamfan gadin da komai na gidan. Mace kuma guda ɗaya dattijuwa mai ƙwazo, Umma ta ce za ta kawo min bayan wasu satuttuka za ta dinga taya na aikace-aikacen gida saboda girman gidan. Motocin Fuad guda biyar masu tsada. Ni kaina na matsu na tashi na zaga na kalli gidan, amma an ce kar na tashi sai ango ya zo. A fili na ce ni fa na gaji, har yanzu ya ki shigowa. Wallahi nan da minti 30 idan bai zo ba, kallo na zan tafi na ƙyale shi. Duk da haka shiru ina ta jira, har zan tashi sai na ji ana ta kulle gidan. Na ce kila shi kaɗai ne saboda yanzu maza da yawa sun daina shiga ɗakin amarya da abokai. Da sauri na koma na zauna tare da lulluɓe kaina da mayafi mai shara-shara. Da sallama ya shigo, na amsa saboda ni ko kuka ban yi ba. To kukan me zan yi? Dama ba a gida nake ba, na riga da na bar gidan iyayena. Bare na ce zan yi wani kuka. Ta cikin mayafi nake ta kallon sa, ya haɗu. Shaddar ta yi mishi kyau, wata ruwan kunun kanwa in ji 'yan garinmu. Tsayawa ya yi, ya ki zama, na ce ka zauna mana. Ina kallon sa yana hararata. Ledar take away da ke hannunsa ya ajiye min. Na ce wai ba za ka cire min lullubin kaina ba, ko baka koyi yadda ake yi ba ne? Ki yi ta zama a lulluɓe, kar ki buɗe. Na ce to dama kara na yi don kar a ce na yi rashin kunya, amma Allah lullubin dama ya dame ni. Na sa hannu na cire tare da ninkewa na ajiye a sif. Ina cewa Ummu ta yi min faɗan tattali. Murmushi ya ce Allah ya sa ki yi aiki da faɗan. Gashi na yi ma na adana mayafi na, da wata ce da tuna akan gado za ta jefar da shi. Sai lokacin ya zauna a gefen gadon ya tsira min ido. Ban kula shi ba, na ja akwatunan lefe na tare da buɗe su gaba ɗaya ina kallon kayan da aka zuba mun. Wani las na ɗauko na ɗaga shi sama tare da tambayarsa, yaya ka ga wannan? Ya yi kyau, ka iya zaɓe wallahi irin na 'yan birni. Shadda na ɗauko ta sha ɗinki, na ce ka iya zaɓe, ya kan gona a ciki? Fuad sai lokacin ya magana ya ce muni zaki. Kayan bacci na shiga dubawa, na ce kalla ka ga. Sai da ya ga wata gantalalliyar riga shara-shara kamar net, ya ce wannan za ta yi miki kyau. Ido na zaro na ce dama haka kake? Ina ganin ka ba ruwanka, ashe kai ka ma fi kowa. Ai gwara kawai ka ce na kwanta tsirara, ban ga amfanin wannan rigar ba. Yan baki na ɗan kofin na ce wannan fa za a dinga shafa maka yayi kyau. Da sauri ya ce i yayi kyau, ki riƙa sakawa. Murmushi ne kawai. Ajiye kayan na yi. Da ya gaji da kansa ya ɗauko akwatunan ya rufe ya maida su inda suke. Alwala za mu yi mu yi sallah. Na ce daga nan kuma sai cin kaza ko? Daga kazar fa ya tambaye ni. Na ce sai mu je mu kwanta mu yi bacci. Hararar wasa ya mun tare da furta, to tashi ki je ki alwala. Ba musu na shiga toilet ne alwala na fito. Shi kam yana da alwalarsa, sallah ya ja mu nafila raka'a biyu tare da addu'o'i. Muna idarwa ya tashi ya tafi ya bar ni.
Na jira shi har na gaji, sai kawai na jawo kajina da kayan ciye-ciye iri-iri da na sha. Na ci na ƙoshi, na mai da sauran kicin. Wanka ne da brush na fito na shafa body lotion ɗina kamar yadda Umma ta koya min. Na ɗauko turarruka masu ƙamshin gaske kala kala daban-daban, su ma na safa su. Turarruka ne masu jan hankalin mai gida, ni kawai sawa ne saboda Umma ta ce na dinga amfani da su, ba don miji na saka ba, saboda ƙuruciya da yarinta da ta min yawa. Ga ƙarancin wayewa, duk da na waye amma har yanzu ban gama ƙarasa gogewa ba. Sai dai a jikina da kwalliya tare da iya sa kaya, na gama gogewa a nan. Shi ma don ina da kyau ne, ga jiki mai kyau. Ga ni fara sai kaga kamar a birni na taso, duk abin da na saka kyau nake yi. Rigar baccin na zaɓa 'yar ƙarama da ƙyar ta sako mini cinya mai siririn hannu. Mai santsi ce ga teluwa mai adon fulawa, na yi kyau matuƙa. Foda na ɗan shafa sama-sama tare da lip gloss. Gashina na taje na gyara sosai yana ƙamshi. Fuad yana bedroom ɗinsa daɗe kafin ya shigo. Sun ci abinci da abokansa, shi ya sa yi wanka ya shirya cikin kayan baccinsa sky blue da kuma fari marasa nauyi, wando da rikwata da riga mai gajeren hannu, sai kamshi yake bulbulawa. Hadiri ne ya taso aka fara walƙiya da tsawa, nan take ruwa ya kece. Fari ƙofarsa ya buɗe zai dawo ɗakina ko ya kira ni na dawo ɗakinsa. Kawai kafin ya fito ya ji ƙafarsa an riƙe ta gam. Ji ya kamar an sa igiya an ɗaure masa ƙafafu. Ƙarfi ya sa dole sai ya fusge ƙafarsa. Yana fusga ya fada a ƙasa tim. Ni kuwa jinsa shiru ya sa na fito zuwa ɗakinsa. Na gan shi a kwance a ƙasa. Da sauri na shiga ɗakin ina cewa lafiya ya Fuad. Kallo biyu da shi yanda na gama tafiya da imaninsa. Na ce wai lafiya ka yi shiru. Hannunsa na riƙe tare da miƙewa tsaye. Na ja shi sai ya tashi kuma da kansa ya koma saman gadonsa. Ya kwanta yana murmushi. Ya ce kwanciya kawai ne. Ni ma wanka komai ba, na ce kuma a ƙofar ɗaki? Kai ya ɗaga min yana cewa hauro saman gadon. Hannaye na biyu na saka saman gadon sai da rabin jikina ya hau gadon. Kawai na ji su an janye ni na koma baya tare da faɗuwa a ƙasa. Miƙewa ya na ce kut, kaga jiri nake yi fa. Wari ya san kan lamarin ya kama dariya ce taho mu kwanta. Tashi ne na koma na ji an riƙe min kafafu kam. Kuka na saki na ce wayyo kafafuwa na. Wari ya ce ni ma haka aka yi min ɗazun da zan je ɗakin ki. Na ce riƙe hannuna ka jawo ni. Wari ya ce haka kawai na je a karya min hannu ba ruwana. Dan Allah ka ja ni na furta na haɗa uban gumi. Hannu Fuad ya sa tare da riƙo hannuna yana ja. Ya ji kamar ya jawo ƙaton dutse. Ya jawo da ƙarfi aka ɗaɗa masa uban duka a bayan hannunsa sai da fatar wajen ta ja. Ya sake ni da sauri ya ce saura kaɗan na karye. Salihu ya zo babu ruwana sai dai ki kwana a ƙasa ko ki koma bedroom ɗinki. Fulo da barko ya jefo min ina shimfiɗa na kwanta sai na je an sake min kafafuwa na sun dawo normal. Fuad fulo ɗinsa ya ɗauko ya dawo da kansa saitin kaina. Na ce Salihu yana gari. Ai idan ya hana ni taɓa ki bai isa ya hana ni kallon ki ba, cewar Fuad. Na ce ai kalle ni. Na turo masa fuska ta gaba ya ce ke ba fuska ki zaki wani turo min ba me ya haka? So kike yi a ƙara mun wani dukan? Ke ni da Allah ke tsiyata da ke ba kya ganewa. Bargon zaki cire ke. Ki cire ma rigar ki ta kalla an ga rashin mutunci. Na ce gaskiya ni kunya nake ji. Shikenan na daina kula ki ya furta. Rigar na cire kafin Fuad ya kalle ni ba kaya an tsokane masa ido. Ƙara ya saki ya danne fuskarsa da fulo yana cewa ki saka rigarki. Ne sauri na saka ina ta mishi dariya. Ba wanda ya sake magana, shiru muka yi sai a da bacci da muka yi. Fuad shi ya fara bacci sannan ni ma ya kwashe ni. Ga gajiyar biki. Da asuba Fuad bai kula ni ba yana tsoro kar a zo ya kuma shiga masifa a banza. Jikin gado ya bubbuga na tashi, ina tashi ya wuce masallaci. Ni kuwa ɗaki na na koma. Bayan na yi sallah da azkar tare da kai kuka na zuwa ga mahaliccina. Na koma shi ma Fuad haka. Sai bayan 11 na ji ana kwankwasa ƙofa. Lokacin na tashi na wanka na caka da cikin atamfa ta ruwan toka da baki. Riga da siket ɗinkin ya kama ni ɗaf. Na ɗauri na na zamani ina kamshi na fito tare da sakowa daga matattakalar benen.
Ina buɗewa na gani La da kwandon abinci daga Umma. Hararata ta yi daga dara ta ce, "Ina ɗan uwana?" Ni ma daga dara ina yatsa na fuska kamar na ga kashi. Na ce, "Baki iya gaisuwa ba? Kamar ba tarbiyyar Umma ba? Ni fa yanzu na zama yayarki, ki taka a sannu." Mangaje ni ta wuce karaba kan gidan Fuad da ya fito ya sha wanka cikin wani ɗanyen yadi. Ya kalli ƙanwarsa Nila ya ce, "Baki da kunya ashe zaki iya bangaje ni kenan tunda kika bangaje Rumaila." Ai Rumaila ba kai bace yaya, kuma ni na tsane ta. Ya za ta yi min rashin kunya bayan na girme ta? In banda ma kaddara ta isa ta haɗa ko hanya da kai tana yar matsiya. Bata ƙarasa ba tas kake ji Fuad ya kashe ta da mari. Wani marin ya kawo mata ta taka da gudu tare da buɗe ƙofa tana kuka. Na jefa mata mayafinta na ce, "Ki taka a sannu, yayi ki ce ni yanzu. Kar ki gani yarinya ki ce zaki dinga kawo min raini." Ƙofar na rufe na jiyo cike da murmushi na kalli Fuad. Na ce, "Ka burge ni da ka kwaɗa wa Nila mari. Kamar ni ta zage ni ina matar yayarsu." Basket ɗin ya karɓa a hannuna tare da ajiyewa a saman dining. Fuad ya min kyau da yawa. Juyawa ya yi da niyyar yi min magana, ba zato na rungume shi. Ya ce, "Tab, lalle Salihunki ya yi tafiya." Dariya muka yi gaba ɗaya, na ɗago kaina muna kallon juna. Na ce, "Ko ya tafi China ko India oho." Fuad ya ce, "Bacci yake yi bai tashi ba, yana can ya yi nauyin bacci." Na ce, "Wane shege ne ya ce kar ya yi bacci da wuri, ya tsaya takura mana, ai gashi nan ya kasa tashi da wuri." Kamar daga sama muka ji an ce, "Ƙyale ku na yi." Ba mu ga wanda ya faɗa ba, kallon juna muka yi. Fuad ya ce, "Ni dai gaskiya na fara tsoron ki kuma." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.